Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawowa masu kallonmu a kowace safiya. Wannan shirin dai manufarsa shine faɗakar da al'umma dangane da yaƙi da ake yi da bazuwar wannan cuta ta coronavirus ko kuma COVID-19. Wannan shiri dai yakan gayyato 'yan jaridu ne domin su yi fashin baki da kuma sanar da al'umma halin da duniya take ciki, musamman dangane da yaƙi da wannan annoba ta ciwon mashaƙo. A yau mun kamar kullum mun gayyato wasu jerin wasu 'yan jaridu waɗanda za su ilmantar da mutane su kuma faɗakar da su halin da duniya da kuma ƙasarmu, musamman da kuma jihar Zamfara, suke ciki dangane da yaƙi da wannan cuta. Tare da mu a wannan zauren kamar kullum akwai a mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne na kamfanin dillancin labarai na ƙasa, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da zuwa da a cikin wannan shirin.
Barka dai, Malam Ɗahiru. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai kuma ɗan jarida kuma mai fashin baki musamman akan tattalin arzikin ƙasa, wanda shine shugaban wannan tasha ta talabijin ta Standard Voice, wato Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Madalla Ɗahiru, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Masu kallon mu, kamar kullum dai ni Ɗahiru Sama'ila zan gabatar da wannan shirin. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai a saurari wannan muhimmin saƙo.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya
Sunana Yahaya Muhammad Kanoma, kwamishina na ma'aikatan lafiya na jihar Zamfara.
Sunana Honorable Abubakar Muhammad Dauran Justice, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Zamfara.
Sunana Ibrahim Abdullahi Iso, kwamishinan ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara.
Sunana Suleiman Tuno Anka, kwamishina na yaɗa labarai da al'adu na jihar Zamfara.
Sunana Sufyan Bashir Yuguda, kwamishina na kasuwanci, masana'antu da yawon buɗe ido.
Sunana Rabi'u Garba Gusau, kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara.
Sunana Dr. Nura Isa, a Honorable Commissioner na ma'aikatan muhalli da ma'adanai.
Sunana Abubakar Abdullahi Tsafe, kwamishina a ma'aikatar raya karkara da birane.
Sunana Lukman Musallama Jidadi, ni ne mai ba gwamnati jihar Zamfara shawara akan al'amuran da suka jibanci ba da tallafin karatu a hukumar ba da tallafin karatu na jihar Zamfara.
Ina kira ga jama'a jihar Zamfara gaba ɗaya, na farko to Allah su kiyaye doka wadda aka zartar yanzu ma'aikatan lafiya da ma'aikatan lafiya da gwamnati gaba ɗaya ta jiha da gwamnatin tarayya gaba ɗaya dangane da wannan lalura da muka shiga duk duniya gaba ɗaya.
Wannan coronavirus muke fama da shi duk duniya.
Hakika akwai ta.
Wannan cuta gaskiya ce.
Wannan ciwo gaskiya ne.
Wannan ciwo gaskiya ne.
Cutar corona gaskiya ne.
Wagga cuta tabbas gaskiya ce.
Baka da ikon ka kore abin da gashi ya tabbata ga zahiri ilmance, kuma mutanen da za ka yi zargin cewa su sun ka shirya wani makida, to musibar ga daga gare su take, kuma musibar ga suna cikin ta su kansu. Don haka saurin ka kore ko ka ce ma al'umma duk babu wannan annoba baki ɗaya, ku je ku aikata abin da kuka so, a'a, wannan saba makarantarwa ce ta addinin Musulunci.
Alhamdulillah, bai riga ya kawo nan Zamfara ba, kuma muna fatar kada Allah ya kawo shi.
Babban kirana ga al'umma shine ita dai wannan cuta ta coronavirus hakika akwai ta. Mutum ya yarda da haka, sannan kuma ya saurari shawarwari na ƙwararru akan wannan cuta.
Domin wannan cuta ta kashe miliyoyin mutane a faɗin duniyar nan baki ɗaya.
Musamman ma ƙasashen da ake ganin cewa irin sun ci gaba, su ma ya fi damuwa. Allah ya sauwaƙa, kar ya kawo mu, domin mu ba mu da wannan ƙarfin kare kanmu irin da su suke da. Kullum zaka yanci mutum 500, 700 sun mutu. To.
Su kenan, ina ga mu da ya shigo da wurin namu.
Allah Ubangiji shi ya yi mana wannan musiba, kuma kamar yadda ya kamata ana ta faɗa cewa kada Allah ya kawo ta, amma dai a bi umarnin masu kiwon lafiya.
Saboda shi addinin mu yana cewa fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi masana in ba ku sani ba.
Muna kira ga jama'a su bi wannan doka da oda ta rihe huska, ta in za ka tari ka samu kyalle ko kuma wanga tishu wanda za ka ɗan kariya ka zubar. In za ka zubar da yawu, ka san inda za ka zubar da su. In ka ci abinci ko kafin ka ci abinci, duka a wanke hannu.
Domin yawan wanke hannuwa, kamar yadda ake faɗi, yana da amfani gare mu, kuma mu kiyaye da wanke hannuwan nan.
Da haka musulunci ba abin da bai kawo mana ba, ya gaya mana da ake yi, kuma musamman matakan da ake ɗauka na tsafta, mu da ma akan su muke. Wanke hannu, hadisi ya gwada mana ka tashi bacci ko ba za ka yi sallah ba ka wanke hannu. Sannan ga tashi za ka yi asuba, idan za ka kwanta sai ka wanke hannunka, sai ka yi tsafta zuwa shiga kwana.
Wannan in mun yi haka mun cika ɗaya daga cikin sharuɗoɗin imani da Allah ya ɗora mana.
Gaisa da mutane wanda bai zama dole ba, ka bari ma ba zai zama dole ba, ka samu ɗan takunkumin huska a sama huska.
Mu ƙara kiyayewa, mu rage mu'amala cikin mutane, mu dinga zama a gidajenmu, kuma mu daina yawan ba da hannaye muna gaisawa.
Don a nisanta daga wannan annoba, Allah ya tsare mutum, to mutum zai yi wannan bai kawar da tawakkali ga Allah ba. Ka yi addu'a kuma ka yi irin wannan rigakafi ɗin wanda an ka ce, misali in an ce tsaftace jikinka, ka wanke hannuwanka, ka yi nisa daga wanda Allah ya jarabta da ita. Duk wannan abubuwa sananne ne ga addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu duk irin waɗannan abubuwa.
So ina kira ga mutanen Zamfara su tabbatar da cewa suna tsaftace jikinsu kuma suna kula da yara da kuma inda suke kwana.
Ina kira ga al'umma su zama cewa sun bi dokoki da duk wasu abubuwa waɗanda za a gaya masu, in ji malaman lahiya masu ruwa da tsaki akan yaɗuwar wagga cutar, wanda yake ta biyan haka nan shi zai sa mu samu dogaro da rashin kamuwa da wagga cutar ga al'ummarmu.
Ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da sa ido, musamman da mutanen da suke yawan shigowa a cikin jihar nan. Duk da mun san cewa wannan an ba jami'an tsaro haƙƙin tare wa'annan wurare, to ya kasance su wanda aka ba wannan dama da su tsaya tsakaninsu da Allah da su yi aikin da ya dace su yi, ba ya kasance ba ana ta samun matsaloli, mutane suna ta kiraye-kirayen waya cewa ga a nan daga Lagos, daga Abuja ma ana wuce kewa a nan. Duk da mun san kowace jiha sun ɗauki mataki, to kamata ya kasance jami'an tsaro su tsaya tsakaninsu da Allah su tare duk wani wanda ke shigowa a cikin jihar Zamfara.
Musamman ɗalibanmu akan su kiyaye kawunansu, su kuma su bi dokokin da ƙa'idojin da shugabanni da likitoci da malaman addini suka gindaya mana domin kariyar lahiyarmu da kuma al'ummarmu da jiharmu baki ɗaya.
Abubuwan da aka ce a kiyaye, a kiyaye su, domin shi ne abin da zai sa mu tsira.
Idan abin ya kai ga cewa a ɗauki mataki na ruhe masallatai, na ruhe kasuwai don kiwon lafiya da gudun afkuwar bala'in nan, muna fatan jama'a za a kyautata biyayya ga ita hukuma da kuma ita ma'aikatan lafiya. An ce ka taya Allah kiwo ya fi ka ce Allah na nan.
Don neman kariya da neman samun lafiya, addinin musulunci Allah cewa kai ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, ba mu sanya maku kunci ba cikin addini. To rayuwar addini duk gaba ɗaya al'amurra masu sauƙi ne. Don haka muna kira ga al'umma a ƙara mai da al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala, a ƙara ƙasƙantar da kai wurin Allah da addu'o'i da alƙanuti, domin Ubangiji ya kuranye mana wannan musiba da ya jarabce mu da ita. Muna roƙonka Allah ka kawo mana sauƙi, ka kuranye mana inda duk bata iso ba, Allah kada ka shigo da ita, inda kuma ta shiga Allah ka kuranye, wayanda suka kamu kuma Allah ka ba su lafiya.
Allah Ubangiji ya kare mu baki ɗaya.
Allah Ubangiji ya yi mana wannan musiba.
Ya rabbal alamin.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Wannan saƙo ne daga kwamishinan kula da yaɗa labarai na jihar Zamfara, Honorable Suleiman Tunau Anka, kuma shugaban ƙaramin kwamitin kula da yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Na babban kwamitin kula da daƙile cutar coronavirus da kuma magance ta a jihar Zamfara, wanda ke ƙarƙashin kulawar shugaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara, Honorable Nasiru Ma'azu Magarya.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shirin na yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice ke ɗaukar nauyin kawo muku a kullum domin faɗakar da ku da ilmantar da ku dangane da yaƙi da ake da wannan annoba ta cutar mashaƙo ko kuma coronavirus. Kamar kullum, bari in fara da Malam Ibrahim domin jin halin da ake ciki a duniya. Malam Ibrahim, ga ka ga masu kallon mu.
To, ka san jiya ka ɗan yi balaguro.
Eh.
Malam Abubakar ya riƙa maka aiki.
Eh, ƙwarai da gaske.
Saboda haka ina ganin yau shi yake da cikakken bayani na halin da duniya take ciki. Don haka ina ganin shi ne ya kamata ya maka bayani a wannan safiya.
To madalla Malam Abubakar, ga ka ga masu kallon mu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Sadda kai balaguron, ai ni na shiga ƙasashen waje, na je na dawo, amma ban zo da corona ba.
To da za ya kamata a ce an killace ka.
Kuma sai na taɓe. To alhamdulillah, A halin yau dai an waye gari yau 10 ga watan 4 2020.
Na'am. Shekara ta 2020 kenan.
Da kaman ƙarfe 10 da minti 38 muka duba alƙaluman da ke nuna na safiyar Juma'a.
Na safiyar yau Juma'a ba? Na'am.
A halin yanzu a duniya baki ɗaya muna da ciwon nan wanda aka tabbatar da mutane na ɗauke da mutanen da aka tabbatar suna ɗauke da ita sun kama jimlar su 1,615,046 mutane.
wannan cuta Da mutum 46.
Da mutum 46. Kuma kaman tsakanin jiya lokacin da muka yi zaman zaure, zaman nan na jiya zuwa yanzu, an sami ƙarin mutane waɗanda suka kamu da wannan cuta mutum 11,394. Bayan nan mutanen da suka riga mu gidan gaskiya a wannan lokaci tun daga farkon wannan cuta kawo yanzu, an sami jimillan mutum 96,791. Shi ma kuma tsakanin jiyan zuwa yau an sami ƙarin mace-mace na mutum 1,099.
A duk faɗin duniya.
Faɗin duniya. Sannan waɗanda kuma suka warke an sallame su daga asibitoci daban-daban kenan a ƙasashen duniya, su kuma yawansu ya kai mutum 362,538. A cikin wannan lamba da yawan da na ba da na waɗanda ke ɗauke da wannan cuta, waɗanda ke cikin halin ƙaƙanikayi, wato wanda cutar ta kama
ta ci zarafinsu sosai.
Sun kai mutum
tara
49,122. Ƙarin mutum guda kawai aka samu na wanda
na wanda yake cikin halin ƙaƙa
wanda cutar ta suka galabaita da cutar. Sannan kuma waɗanda nasu bai kankama sosai sosai ba, mutum 1,106,597, wato kashi 96 kenan
na adadin waɗanda suke ɗauke da wannan cuta
a faɗin duniya. Sannan akwai ƙasashe.
Da yake Malam Ibrahim ya saba ba mu jadawalin yadda ƙasashe, to ga masu kallon.
To ƙasashen da ke kan gaba a kan waɗanda ke da masu ɗauke da wannan cuta, har yau dai America ita ke kan gaba, ita ke jagora na waɗanda ke ɗauke da cutar nan ta mashaƙo, wato corona, da inda take da mutum 468,895 waɗanda suke ɗauke da cutar nan a yau wayewan garin
Juma'a
10 ga watan 4
shekara ta 2020.
To a America har yanzu mutum 16,697 su suka rasa rayukansu zuwa kawo yanzu kenan. Sannan an sami Amerika
ƙarhin da ita ana ganin cewar tana da ƙarfin kuɗi, tana da ƙarfin mulki, tana da
take da shi, ƙarfin kimiyya da
fasaha, amma dai gashi nan
Har yanzu abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Ita ke ma jagora.
Ita ke jagora.
Ita ke jagora.
Sosai na ƙasashen da mutane suka galabaita sosai da wannan cuta da mace-macen. Sannan akwai wanda aka sallama kuma sun samu sauƙi, an sallame su daga asibitoci a American, mutum 25,928. Sai wadda ke bi mata, wadda ke bi ma American kenan, shine Spain, wato Spaniya kenan.
Wato Spaniya.
Su kuma mutum waɗanda suka kamu da cutar sun kai mutum 157,022 waɗanda ke kame da cutar nan yanzu haka. Sannan sun rasa mutane da mutuwa kenan, sun rasa mutum 15,843. Sannan akwai waɗanda su ma aka sallama daga asibitoci daban-daban a Spain ɗin, mutum 55,668. Sai wadda ke bi ma Spain, wato ƙasa ta uku kenan, ita ce Italiya, wato Italy kenan yadda ake kira a turanci. Su kuma mutum da 143,626 suke ɗauke da wannan cuta a yanzu haka.
A faɗin ƙasar gaba ɗaya.
A faɗin ƙasar. Sannan sun rasa mutum 18,279 kawo yanzu.
Wato kaga har yanzu in an zo maganar mutuwa, ƙasar Italy ita ce tafi yawan mutanen da suka mutu sabili da wannan cuta.
nata da waɗanda suka Ka san daman tun da farko an nuna Italy abin ya shige sosai.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Kamar yadda na ce da farko, akwai waɗanda abin ya kama sosai sosai. To Italy ciwon nan bata shige su da sauƙi ba, bata yi musu shiga a hankali ba.
Suna ɗaya daga cikin waɗanda suka wahala da wannan cuta.
Ta shiga da ƙarfinta, so waɗanda ta kama da farko farkon nan ta damƙe su da gaske.
To Allah ya sauwaƙa.
Kaga ai sai da suka gayyato ƙasar China.
Sosai.
Likitocin ƙasar China suka shiga abin, yanzu an ce ba a kamuwa da cutar.
Yanzu ba a kamuwa. Jiya cikin waɗanda muka ba da ai da Italy da Germany da Faransa su suka sami sauƙi, har yanzu ba ƙarin
Ba sabuwar kamu.
Babu ƙarin mutuwa.
Ba yawwa.
To ko shi yasa ƙasar Najeriya ita ma ta can China da ta ɗebo.
kawo
'Yan China. To suna nan dai an keɓe su.
To Allah ya sa mu dace.
Yadda na ji wasu na ta addu'o'i ai shigowar waɗannan likitocin daga China, Allah ya sa ya zama sauƙin da Najeriya za ta
Alheri. Za ta samu. To Allah ka amsa.
Amin, amin.
To Malam Abubakar, sai ƙasa ta gaba.
To a Italy ai ba mu gama Italy ba, akwai waɗanda suka samu sauƙi kuma suka bar asibiti.
Da kyau.
Sun haɗa sun kai mutum 28,470 A ƙasar ta Italy.
A ƙasar ta Italy.
Sai wadda ke bi ma Italy, wato ƙasa ta uku kenan, ta huɗu dai.
Ta huɗu.
Germany.
Germany.
Eh.
Watan ƙasar Jamus.
Ƙasar Jamus. Ita kuma mutum wanda ya kamu da wannan abin ya kai mutum 118,235. Sannan waɗanda suka mutu mutum 2,607 a ƙasar Jamus. Sannan waɗanda aka sallama daga asibiti mutum 52,407. Sai ƙasa ta ƙarshe a wannan jerin waɗanda muka ga su ne kamar suke kan gaba, ita ce Faransa, wato France kenan.
A ƙasashen duniya.
Su kuma waɗanda ke kame da ke ɗauke da ciwon nan a yanzu haka mutum 117,749.
A Turanci.
Sannan an samu mace-mace na mutum 12,210. Sannan waɗanda suka ba asibiti mutum 23,206.
A ƙasar ta Faransa.
A ƙasar ta Faransa.
Wannan shine jerin ƙasashen duniya waɗanda suke kan gaba.
Wannan shine jerin ƙasashe na duniya baki ɗaya.
To idan muka dawo yankin nahiyar mu ta Afirka, ya abun yake?
Idan muka dawo yankin Afirka, ƙasashe a nahiyar Afirka baki ɗaya ƙasa 54 ne.
A Afirka.
Jiya na so in yi tambayar, sai kuma wani abun ya sake ɗauke mana hankali. Akwai ƙasa biyu waɗanda cikin 52 ɗin nan har yanzu ba a ce
54.
Cikin 54.
Cikin 54.
Tunda ka ce jimillar ƙasashen 54 ne.
Akwai To akwai guda biyu waɗanda abin bai shafa ba har yanzu.
To baka tambaya ba jiya, ni na tambaye ka, waɗannan ƙasashe ne.
To waɗannan ƙasashe su ne Comoros da Lesotho.
Wata ƙasar Comoros da Lesotho.
Ƙasar Comoros da ƙasar Lesotho su ma ƙasashe ne na Afirka wayanda har yanzu haka ba a ji cewa wannan cuta ta shige su ba.
To Allah ya tsare.
Sannan sai jimillar waɗanda kuma ke ɗauke da cutar nan yanzu haka a ƙasa a nahiyar Afirka sun kai mutum 12,987.
Waɗanda su ne a cikin ƙasashen 52 da suka rage.
Suke ɗauke 52 waɗanda suke ɗauke, yawwa.
Na Afirka.
Sannan waɗanda yanzu an sami kaman ƙari kenan tsakanin zaman da muka yi jiya A Alhamis zuwa yau Juma'a,
da yau.
Ƙasa da awoyi 24.
an sami Ƙasa da awa 24 kenan, an samu ƙarin mutum 107
waɗanda suka kamu daga jiya zuwa yau.
Daga jiya zuwa yau.
To Allah ya sauka.
Kaga yana nuna cewa har yanzu fa ana kamuwa kenan.
Eh, ana kamuwa, ƙwarai ana kamuwa. Amma dai da sauƙi.
Su yi taka tsantsan.
Da A da sauƙi, sai mu ce da sauƙi.
Kada mu ce da sauƙin nan dai.
A dai roƙi Allah
Ya tsare, ya
Allah ya Domin irin wannan yanzu mutum 107 ɗin nan Allah kaɗai ya san waɗanda suka taɓa.
kiyaye.
Ƙwarai.
Allah ya kiyaye.
Ƙwarai, to Allah ya kiyaye.
Sannan a nahiyar ta Afirka dai har yanzu an samu waɗanda suka mutu mutum 642. Shi ma Kaga akwai sauƙi.
Gaba ɗaya. A akwai sauƙi sosai.
Amma kuma a tsakanin jiyan zuwa yanzu ƙasa da awa 24 an sami mutuwar mutum 10. Sannan kuma Mutum 1,704 sun samu sauƙi sun ba asibiti.
To Allah ya sauka. Da kyau.
Sannan waɗanda yanzu haka suke ɗauke da ciwon, banda wannan jimlar da na ba da ta 12,000 ta tun lokacin da aka fara cutar ne. To a yanzu haka waɗanda ke ɗauke da ciwon a yanzu haka a Afirka, bayan yawwa, Ka cire su.
Bayan waɗanda suka warke da waɗanda suka mutu.
To waɗanda ke ɗauke da ciwon yanzu a nahiyar Afirka mutum 10,641.
Ɗaya.
Cikinsu akwai waɗanda su ma suka kamu sosai sosai waɗanda Cutar ta yi tsanani a
Sun jikkata, ta yi tsanani. Kamar irin radda Malam Ibrahim ya rawaito Prime Minister na ƙasar Ingila.
Ko jiya sai da muka sake wannan Ya fara
Duk da yake na ji kamar an ce yanzu ya samu sauƙi.
Ya samu sauƙi.
Ya samu sauƙi.
Ne, ya ma fara bayani.
To wayannan mutane yanzu sun kai 154 a nahiyar ta Afirka.
To.
Sannan a cikin Afirka ma kamar yadda muka ɗauka na ƙasashe na duniya, ƙasashen da ke kan gaba da waɗanda ke ɗauke da wannan cuta su ne kuma kama haka, su ma mun ɗauki ƙasashe kamar guda biyar waɗanda za mu iya ba da su kama haka.
Misali waɗanda suke jagoranta wannan.
To waɗanda ke ƙasa da ke kan gaba da waɗanda ke ɗauke da wannan cuta yanzu haka ita ce Afirka ta Kudu, inda mutum 1,934 ke ɗauke da wannan ciwo.
Kan gaba. A South Africa kenan a turanci.
A South Africa, Cikinsu mutum 18 yanzu sun mutu.
Kamar yadda ake kiranta.
Sannan ƙasa da ke bi mata ita ce Egypt.
Ƙasar Masar kenan.
Ƙasar Masar kenan, inda mutum 1,699 ke ɗauke da ciwon. Sannan kuma an samu mace-mace na mutum 118.
Da goma sha takwas.
Sai Algeria, inda mutum 1,666 suke ɗauke da ciwon. Sannan su kuma a can mutum 235 suka rasa rayukansu. Sai kuma ƙasar Morocco, inda mutum 1,431 ke ɗauke da ciwon, an samu mutuwan mutum 105. Sai Cameroon, waɗanda kaga kusa da Najeriya Yawwa, maƙwabtanmu da wajejen Borno.
Eh, ƙwarai, maƙwabtanmu.
Yawwa.
Ta wajen ku.
Ta wajen Borno.
Ta wajen ku.
To a Cameroon yanzu haka waɗanda ke ɗauke da wannan cuta sun kai mutum 803, kuma an rasa rayukan mutum 12.
Idan na lura, ƙididdigar nan tana nuna har yanzu ƙasar Algeria ita ke da yawan mutanen da suka rasa rayukansu wurin a nahiyar Afirka.
Suka rasa ƙwarai
To Allah ya sauke.
Amin, amin. Inda ta samu mutum 235.
Allah ya sauka. To kamun mu tafi takaitaccen hutu, me ake ciki a Najeriya ita kuma?
To Najeriya yanzu haka tsakanin jiyan zuwa yau, kaman ƙarfe 10 da minti 40 da minti 38, an sami kawo yanzu tun farkon wannan cuta kenan da ta ɓarke, an sami mutum 288 waɗanda ke ɗauke da ita. Sannan kuma har yanzu ɗin nan mutum bakwai ne suka mutu a Najeriya sanadiyar wannan cuta. Sannan kuma mutum 51 sun samu sauƙi sun ba asibiti. To kaji inda muka kwana kenan a halin yanzu, Malam Ɗahiru.
Malam Abubakar, to muna godiya ƙwarai da gaske. Malam Ibrahim, yau Malam Abubakar ya aishewa.
Malam Abubakar, ka san yayi balaguro, ya shiga ƙasashen duniya. Saboda haka shi yake da cikakken bayani.
Amma kamar yadda nace ban ɗauko mana corona ba. To lafiya ta lau na dawo.
To ka dai ci sa'a Ɗahiru ya ce ba a keɓe ka. Don saboda duk mutumin da ya tafi ya kamata a keɓe.
A keɓe shi, amma dai ga ta intanet ce, wata yanar gizo ce ta yi.
Ta yanar gizo.
Ta yanar gizo ta yi.
Na ɗauka ya shiga jirgi.
A'a, inda ya shiga jirgi ai ba magana shiri da shi.
Ka san wasu jihohi yanzu Najeriya in ma aka ka shiga musu jiha yanzu sai su kame ka, sai su saka su keɓe ka, sai ka yi wannan sati biyun tukunna.
Ƙwarai da gaske.
Sai ka yi sati 2 sannan a sake ka.
Ƙwarai da gaske.
To kaga an hana mutane zuwa kenan.
To madalla, masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ji halin da ake ciki a jihar Zamfara daga bakin bakon namu Malam Ibrahim. Sai a dakace mu.
Ga kira ga mutane bai ɗaya. Coronavirus cutar da ta addabi duniya. Mu kiyaye.
Don kare 'yan uwa. A kiyaye kai hannu a baki da hanci, idanuwa. Da akwai takunkumin rufe hanci kusa da garkuwa. A nemi abinci mai kyau, a sha 'ya'ya na itatuwa. A tsaftace duka abin da ake ta taɓa shi da hannuwa. Matattakala ta bene da ƙofa har da abin hawa. Haɗa tebur, kujera na ofis kafin kai hawa. Daga kun ji alamomin mu na baya za su yi wanzuwa. Garzaya gun likitoci, faɗa musu me ke faruwa. Shin wai da akwai maganin ta ne? Ki faɗa mana, 'yar uwa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta SVTV ke ɗaukar nauyin kawowa a kowace safiya. Bari in dawo ga Malam Ibrahim, kamar yadda muka faɗa masu kallon mu cewa idan mun dawo za mu so mu ji daga bakinka wani hali ake ciki to a jihar Zamfara dangane da wannan yaƙi da wannan annobar ta mashaƙo.
To, kamar yadda ka tambaye ni, jihar Zamfara dai har yanzu ba a samu koda ƙwara ɗaya ta wannan cuta ta coronavirus ba.
Masha Allah.
Kuma hukumomi, kamar yadda muka sha faɗa, suna cewa suna tsaye domin gudanar da aikin ganin wannan cutar bata shigo ba. To sai dai kuma kamar yadda muka sha faɗa cewar da akwai buƙatar a tashi tsaye don ganin an hana shige da fice, an taƙaita zirga-zirgar mutane, musamman tsakaninmu da makwabtan jihohi, saboda tabbatar da kare wannan cuta ta shigo mu. Kaga kamar makwabtanmu a Sokoto, su sun ma ce sun ɗaga wannan sun ƙara wa'adin taƙaita zirga-zirga, sun ƙara da sati 2.
wa'adin doka, sun ƙara wa'adin Ƙwarai da gaske.
Ita ma jihar Katsina tana dubin yiwuwar rufe jihar gabaki ɗaya, ce ba a shiga ba a fita.
Bayan ma ɗaga wannan da suka yi, na saurari wata hira da kwamishinan 'yan sanda ya da 'yan jarida, inda ya ba da sanarwar cewa ya tabbatar da cewa halin yanzu rundunarsa ta kama mutum 20 waɗanda suka saba dokar ta tsallaka jiha da jiha a jihar Sokoto, kuma ta gurfanar da su gaban kuliya domin su fuskanci hukunci.
To kaga ya kamata a ce a nan jihar Zamfara ana ɗaukar irin wannan mataki. Duk da cewar shugaban kwamitin kula da daƙile ta da kuma magance ta, kakakin majalisar Nasiru Magarya, ya ce kwamitinsa ya yi ziyara zuwa iyakanmu da jihar Katsina domin gane ma idonsa yadda ake bari mutane suna shigowa. Duk da yake bai yi muna 'yan jaridu ƙarin bayani ba, to ba mu da cikakken bayani game da abin da yake kwamitinsa yake ciki, wanda yake kaga ya kamata a ce kullum ana yi ma 'yan jaridu bayani game da halin da ake ciki da ayyukan da kwamitin yake gudanarwa.
To Dr. Malam Ibrahim, ai muna tare da sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Bari mu ji daga bakin shi waɗanne irin kalar bayanai kuke samu ga waɗannan kwamitota, musamman wannan bayanin da Malam Ibrahim ke yi. Akwai buƙatar mu ji daga gare ku, ta ya kuke samun bayanai daga gare su?
To kamar yadda shi Malam Ibrahim yake faɗi, ai in ka ji magana da yake ya ce shi shugaban kwamiti ɗin na wannan abu wanda shine kakakin majalisa, wato Nasiru Magarya, da zai yi magana sai ya ce ya ce.
Honorable
To ka gani ba kaman baya wurin kenan. Wannan ya nuna alamar cewa gaskiya kwamitocin nan da aka sa, dukkansu kwamitocin da aka sa guda biyun wayanda ke kan wannan abu na
guda biyun,
shi Kwamitin da shi mai girma speaker, kakakin majalisa, ke jagoranta, da kuma kwamitin da mai girma mataimakin gwamna a Barista Mahadi Aliyu yake shugabanta, dukkanin su ne kwamitota biyu
corona. wayannan kwamitocin gaskiya babu, zan iya cewa babu ruwansu da 'yan jarida. Domin a kungiyance duk abin da gwamnati za ta yi, mu da yadda muka saba har wannan gwamnatin shine ana kiran mu akai-akai a ce mana ga abin da ke ciki, ga abin da gwamnati take ciki. To balle wannan cuta da ta taso yanzu, kaga abu ne wanda akwai buƙatar a riƙa gaya wa 'yan jarida halin da ake ciki, kamar yadda ita gwamnati tarayya take yi a kullum, kamar yadda gwamnatocin wa'yansu jihohi suke a kullum. Ba wai lallai sai gwamna ko kuma sai dan kwamiti a yi, sai shi shugaban kwamiti din ba. Daga cikin kwamitin akwai wani kwamiti da shi Malam Ibrahim yake ciki. Kamar yanzu kwamitin na iya cewa to Malam Ibrahim, je ka sami 'yan jarida ka yi masu bayani akan abu kaza da abu kaza.
Jarida a cikin kwamitin.
Yawwa. To amma ko wajen kafa kwamitin, Idan da muka lura yadda muka lura sun yi shine sai suka ɗauki shugabanni na kafofin yaɗa labarai kawai waɗanda ke cikin Zamfara. Kaga akwai wakilan jaridu waɗanda shedikotocinmu ke ƙasa ke wajen jihar Zamfara, waɗanda ake kira correspondent kenan, waɗanda suke da jaridu, akwai masu rediyo, akwai masu talabishin cikin wannan ɓangare na ƙungiya. Yawa, to ya kamata a ce ana kiran taro, gangamin taro na 'yan jarida waɗanda ke cikin Zamfara, a ce a yi musu bayani cikakke, domin shi yaɗa labarai akan wannan abu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi ne Lagos suka yi amfani da shi suka samu biliyan 10, wato miliyan 10,000 kenan daga gwamnatin tarayya lokacin da cutar nan ta ɓarke. Kuma da shi har yanzu suke roƙon mutane daban-daban, har sun samu gudunmawa daga arewacin ƙasar nan, wanda don yaɗa labarai da halin da Lagos take ciki da suke gaya wa mutane shi ke jawo masu wannan abubuwa. To amma kaga a nan Zamfara tsit suka yi, ko ba su son yi mana magana ne, ko ba su son a san abin da suke yi ne, ko kuma ba su yi ne, shine ba mu sani ba. Amma duk lokacin da za a yi To ina ganin zan yadda da wannan, in ba zaɓe ba, da a ce yanzu mun san halin da ake ciki, za mu iya magana kai tsaye ga kowane ne mu ce ga halin da ake ciki a Zamfara.
Suna zaɓen kafofin
To amma yau sai
To amma Malam Abubakar, kamar nan ban katse hamzarka, Malam Ibrahim.
Na'am.
Akwai kwamiti na biyu wanda mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Barista Mahadi Aliyu Muhammad Gusau, yake jagoranta. Wanda sunan kwamitin, in ban manta ba, shine kwamitin kula da yadda wannan cutar za ta shafi tattalin arziki da kuma ba da agajin gaggawa ga mabukata. Wanda akwai ɗan ƙaramin kwamiti a cikin wannan kwamitin wanda mai girma tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Ibrahim Wakkala Muhammad Liman, yake jagoranta. Kuma muna da labarin cewa kai memba ne a cikin wannan kwamiti ɗin. Ya kamata a ce kana a matsayinka memba na kwamitin yaɗa labarai, kana iya da watakila labarin da zaka tisga mana a ciki.
Eh to, shi gaskiya wannan kwamiti na mataimakin gwamna kwamiti ne da aka kafa domin ya kula da yadda ita wannan cuta za ta shafi tattalin arziki. Saboda akwai yiwuwar karewar tattalin arziki na duniya, akwai kuma yiwuwar karewar tattalin arzikin Najeriya wanda zai shafi Zamfara. Sai aka ce wannan kwamiti ya duba ya gani idan hakan ta faru ina ne mafita, sannan kuma wane agaji ya kamata jihar Zamfara ta samu, kuma su masu hannu da shuni wane taimako ya kamata su yi ma sauran jama'a waɗanda ba su da ƙarfi. Kuma shi wannan kwamiti, kamar yadda ka faɗa, mai girma tsohon mataimakin gwamna shi ne ke jagoranta wannan kwamiti namu. Kuma mun yi taro na farko, mun tattauna, mun kafa jadawalin yadda za mu tafiyar da aiki, amma dai tun da aka yi wannan ba mu sake jin komai ba. Saboda haka watakila ana nan ana shirye-shiryen yadda za a sake yin taron ko kuma a fara aikin gabaki ɗayan shi. Amma baya ga wannan, gaskiya akwai buƙatar kwamitocin guda biyu su yi azama su dinga yi ma mutane bayani. Yanzu alal misali, kaga da ana yin bayani da za mu iya sanin halin da feshin magani yake ciki. Da ana bayani da za mu iya sanin taimako da tallafin da mutane suka ba da mi ake yi da shi. Da ana ba da bayani da za mu iya sanin shin asibitocin da ake ginawa wane mataki suke a halin yanzu.
Amma to Malam Ibrahim, ai kamar yadda Malam Abubakar ya yi magana cewa akwai kwamiti ɗin da aka yi na wanda shi mai girma kakakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara yake shugabanta, an ɗauki shagabannin kafafen yaɗa labarai kamar ire-iren ku, ku ne an membobi na kwamitin, har ku ɗin ma ba ku da bayanin halin da ake ciki?
A'a, ai wannan shi ba
Ƙaramin kwamiti.
Ƙaramin kwamiti.
Mataimakin tsohon mataimakin gwamna.
Yawa, shi ne ke da wannan, nan nake ciki. Amma shi wannan kwamiti na yaɗa labarai na shi kwamitin kakakin majalisa, kwamishinan yaɗa labarai shi ne shugaban wannan ƙaramin kwamiti. Kuma mu masu kafofin yaɗa labarai ba ma cikin wannan kwamiti. Amma dai kamar yadda muka ce, akwai buƙatar Ba mu masu kafofin yaɗa labarai kawai ba.
Har 'yan jarida masu
'Yan jarida gabaki ɗayansu ya kamata a ce idan kwamiti ya yi aiki ga rana, ya sa wani lokaci da za a tara 'yan jaridu
A sani.
Alal misali, kamar yadda ake yi a jihar Sokoto, kaga ko jiya kwamishinan lahiya da kwamishinan yaɗa labarai da shi kan shi ma gwamnan jihar Sokoto an tarar da manema labarai, an yi musu bayani.
a yi musu bayani.
A ciki ne ma da masu ruwa da tsaki.
Da masu ruwa da tsaki.
A ciki ne gwamnatin jihar Sokoto ta bada bayanin cewa wannan dokar da aka sa ta takaita zirga-zirgar jiha za ta ci gaba saboda wasu dalilai da suka faɗi.
Za ta ci gaba.
Wani abin mamaki ma, kaga yanzu ana cewa a daina wannan labarin kurege ake cewa ƙanzon kurege,
No. Ƙanzon
kurege.
yawa, fake news kenan. Jiya kusan mun yi wani abin da yake da kama da wannan a hirar da muka yi a nan, inda muka ce lalle ba a fara feshin nan ba, domin waɗanda ma muka kira sun nuna cewa ba a yi. Sannan wannan ɗan ɗaukin da aka ce za a bada ba a yi. Sai da daddare sai gashi a NTA na nan cikin Gusau an nuna cewa an je wasu wurare an yi feshin nan, an nuna cewa an je wasu wurare an ɗan bada wannan Tallafi.
Tallafi. Tallafi.
To ka gani, in ba a tafiya da 'yan jarida gaba ɗaya, mu abin da muka sani shi za mu faɗa.
Gaba ɗaya. Eh, ƙwarai da
Kamar yadda muka zauna a nan, mu a sanin mu shine ga kuma mun kira mutane a waya, su wa'annan wuraren su duk ba a je wa'annan wurare aka yi musu wannan abu ba.
Ƙwarai da gaske.
Inda a ce mun san wannan abu ko kuma an tafi da mu ko kuma an yi mana bayani a kai, ko ba a je
Da ana tafiya da kowa da kowa, yawa.
Shi kan shi kwamishinan na muhalli na jihar Zamfara, ina ga mun neme shi ya kai sau ba iyaka.
da mu ba a yi mana bayani. Ya yi alkawarin zai zo, in Allah yadda zai zo nan.
To in ya zo, watakila za mu samu cikakken bayanin halin da ake ciki.
Yawa, to amma in ana in ana wannan bayanin, kaga ba za mu shato abin da muka ji kawai mu ce don ko wani ya faɗa mana cewa kaza ne ko kamar ba a je wurin shi ba, za mu ce to ana nan tafi dan ana kan abin tunda ana zuwa.
Ƙwarai da gaske.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To Malam Ibrahim, lokaci na tahiya, a gurguje a cikin sakan 30, menene za ka kara masu kallon mu da shi?
To, abin da zan karawa dai shine ya kamata a kula da wannan hali da ake ciki. Kuma su shugabannin kwamiti ya kamata su rungumi 'yan jarida ga baki ɗaya. Shi fa wannan yaƙi fa ba zai yiwu ba da 'yan jarida ba. Sannan kuma bai yiwuwa ka ce ga 'yan jaridar da ka keɓe su kaɗai za ka ba labari, sauran 'yan jarida ba ka ba su labari.
Ya zama ya kiɓur.
Ya kibur.
Sosai.
To kuma gaskiya za a yi kitso da kwarkwata, domin shi ɗan jarida yana so ko ba komai ka ce lalle yana da rawar da zai takawa.
A ciki, Ya zama to kamar yadda Malam Abubakar ya faɗi, ya sani, domin in zai faɗi abin da ya sani zai faɗi.
Ya san abin da zai faɗi.
Kwarai da gaske.
Saboda haka ina kira gare su da su bar zaɓen kafofin yaɗa labaran da suke ba wannan labari, domin ba harkar zaɓen kafofin yaɗa labarai ba ne. Su kira kowa da kowa, da mai jarida ta rubutu, Da mai talabijin, da mai rediyo, da mai jarida ta waya.
Da mai talabijin. Ta online.
Ya kamata a kira kowa a lokaci guda a ba su bayani.
Social media.
Mai son ya yi hira ya yi hira, mai son ya ɗauki hoto ya ɗauki hoto. Wannan shine za a yi a taimaka ma shi mai daraja gwamna domin ya ci ƙarfin wannan yaƙi da ake yi da wannan cuta.
Domin shi ya riga ya gama nashi, da ya ɗauki amana, duk wanda ya damƙa matu ya rage wa da shi zai yi.
Domin ya riga gwamna ya riga ya gama. Ya ɗauki amana. Saboda haka kada su ci amanar mai daraja gwamna, su tabbatar da cewar aikin da ya ba su sun yi shi tsakani da Allah, babu son zuciya, kamar yadda suka yi rantsuwa da cewar za su yi aiki ba tare da son zuciya a cikin aikinsu ba.
To madalla, masu kallon mu, saboda karamcin lokaci, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shirin na yau Juma'a 10 ga watan 4 shekara ta 2020, sai kuma gobe Asabar in Allah ya kai mana rai, 11 ga watan 4 shekara ta 2020, inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin abokan aikin nawa, ko kuma in ce a madadin bakin nawa waɗanda suka taya mu yi muku bayani a cikin wannan shirin, Malam Abubakar Ahmad da kuma Malam Ibrahim Dosara, sai kuma sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na shirya kuma na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai gobe idan Allah ya kai mu. Kahin nan nake cewa ma'asalam.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah.